Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu an kafati ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba'adu, ya ‘yan uwa, muna muku barka da kasancewa tare da mu a wannan lokaci mai tarin albarka. Sallah a yau dare na 10 insha Allah. Wa sallah ana yin sallah raka'o'i ne guda huɗu. A cikin kowace raka'a za a karanta inna anzalnahu kafa ɗaya, na Fatiha kafa ɗaya, Ayatul Kursi kafa ɗaya, inna anzalnahu kafa ɗaya, qul huwallahu kafa 13. Idan an gama za a karanta ya maliku, ya maliku, ya maliku kafa 100. To insha Allahu wanda ya aikata wannan sallah, to ba zai tashi daga nan inda yake ba sai Allah ya yi kira, ya yi magana cewa ya abdi qad gafartu laka, ya kai bawana, na gafarta maka zunubanka wanda ya gabata gaba ɗaya. Sannan kuma insha Allahu ga waɗanda ba su fahimta ba, sallar dare na 10 dai ana yin sallah ne raka'a huɗu. Kowace raka'a a karanta Fatiha da Ayatul Kursi da inna anzalnahu ɗaya ɗaya, sai qul huwallahu kafa 13. In an gama za a karanta ya maliku kafa 100 insha Allahu. To daga nan muke takaita wannan takaitaccen bayani insha Allahu saboda ƙarancin lokaci, sai kuma idan Allah ya kai mu domin mu fito da guda biyu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.